Dauke da labaran barka da asuba.
Gwamnatin Najeriya ta rage yawan adadin tawagarta da za ta halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Masu garkuwa da ɗaliban nan na kiwon lafiya sun buƙaci a basu naira miliyan 50 a matsayin kuɗin fansa. Hukumar kula da yi wa 'yan ƙasa hidima ta sallami waɗansu ɗalibai guda 53 saboda waɗansu zarge da suka haɗar da mallakar takardun bogi. A ƙetare kuwa, wata zanga-zanga ta ɓarke a ƙasar Venezuela yayin da ake ci gaba da takaddama kan zaɓe. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Lahadin ƙarshen mako, 16 ga watan Safar shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, da yake nan da 18 ga watan Agusta na shekarar 2024 miladiya. Sai kuma gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi jami'an gwamnati da shugabannin hukumomi da sauran ma'aikatan gwamnati da ba su da wata alaƙa ko uzurin aiki a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a birnin New York da ke ƙasar Amurka da su kaucewa halartar taron. Shugaban ma'aikatan fara shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ne bayyana hakan yayin wani taro na kwana ɗaya da hukumar gudanarwa fadar shugaban ƙasar ta shiryawa shugabannin hukumomin gwamnati da ma'aikatu da ke ƙarƙashin ofishin. Shugaban ma'aikatan da ya bayyana cewa matakin daidaita yawan tawagar Najeriya zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79 da za a yi a watan Satumba na daga cikin ƙudurin gwamnatin tarayya na tabbatar da ganin ta daidaita tattalin arziki tare kuma da ganin ta tattalin dukiyar al'umma da kuma rage tsadar tafiyar da harkokin gwamnati. To a birnin Dabo kuwa, lauyan kare haƙƙin ɗan adam Barista Abba Hikima Fage ya ci ciki hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano KANSIEC a kan ƙayyade naira miliyan 5 da kuma naira miliyan 10 a matsayin kuɗin shiga, a matsayin kuɗin tsayawa takara kenan ga kansiloli da shugabannin ƙananan hukumomi a zaɓe da ke tafi a Kanan. A wata tattaunawa dai ta musamman da wakilin Abdulrahman Balaraba Isa, Barista Abba Hikima ya bayyana cewa tsawwala kuɗaɗen da za suka wuce gona da iri, ya bayyana cewar zai hana 'yan jam'iyyar adawa shiga zaɓen da za a yi, wanda kuma hakan zai kawo cikas ga tsarin demokuraɗiyya. Ya kuma ƙara da cewar matakin zai ƙara ƙarfafa siyasar ubangida inda masu kuɗi ke sarrafa al'umma ba tare da son ransu ba.
A janye wannan dokoki domin a ba jama'a dama su fito, mutanen kirki wanda wasu ma ba komai gare su ba, ya zama cewa halin mutum ne zai ƙwace shi ba kuɗin mutum ba kenan, kuma zai buɗe ƙofar banna, kuma zai ƙara buɗe ƙofar ci gaba da siyasar ubangida, domin duk wanda yanzu musamman jam'iyya mai mulki idan suka ba mutanensu wannan fama-famai suka zo suka fito suka yi, to lallai shi wanda aka ba an kansila ne ko ciyaman ba zai manta wanda ya sai mai wannan fam ba. Saboda haka shi kuma wanda ya sai wannan fam din, idan ba dan Allah ya siya ba, zai zama yana buƙatar lallai a ringa mai wasu abubuwa na bashi wasu abubuwa daga cikin haƙoƙin al'umma da sauran dai abubuwa da muke ganin cewa siyasar kuɗi tana jawowa.
Barista Abba Hikima ya kara da cewa bisa la'akari da albashi naira 150,000, kansila zai aiki ne na tsawon shekara 2 kafin ya samu naira miliyan 5. Yana mai bayyana fargabar cewa tsawala kuɗaɗen takarar ka iya kawo cin hanci da rashawa. To a wani ra'ayin na daban kuwa, mai neman tsayawa takarar shugabancin karamar hukumar Kumbotso Gali Basab ya yi amana cewa kuɗaɗen sun yi daidai yadda aka sa bisa la'akari da faduwar darajar naira, kuma samun ƙarin farashin kayayyaki na kusan komai shi ma ka iya haifar da sanya kuɗaɗen. Basab ya yi nuni da cewar a halin da ake cikin tattalin arzikin ƙasa, hukumar da zaɓe na buƙatar isassun kuɗaɗe domin gudanar da sahihin zaɓe na ƙananan hukumomin a Kano. Da yake zantawa da Arewa Rediyo dai a ƙarshen mako, Basab, wanda shine ya kafa ƙungiyar Kwankwasiya Reporters, ya bayyana cewa kuɗin shiga zaɓen da Da shugaban KANSIEC ya ayyana ba laifi ba ne. Dangane da ko makudan kuɗaɗen za su shafi damar matasa wajen shiga a dama da su, mai neman takarar ya kuma yi amanna cewa idan har ɗan takara ya kasance mai gaskiya, to 'yan yankinsa za su iya tara masa kuɗaɗen gudunmawa domin tsayawa takarar.
Yanzu misali a ce abubuwan da za ka kashe naira miliyan 3 a shekaru 3 da suka wuce, yanzu idan kana so ka samu wannan abun akalla za ka kashe naira miliyan 10. So kuma sannan ita hukumar zaɓe tana buƙatar kuɗaɗe, duk wani abu da ka sani wanda za su yi amfani da shi na kuɗi, kaga a yanzu haka ya ƙara daraja.
In dai matashi na nagarta wanda mutane ko al'umma suka yarda da nagartarsa, ina ganin al'umma za su yaɗa masa kuɗin da ko da a ce shi ba shi da shi, za su yaɗa masa kuɗin da zai sai fom.
Tanan ko ambaliyar ruwa na barazana ga rayuka da dukiyoyin mazauna waɗansu yankuna na ƙaramar hukumar Tarauni da ke Kano, matsalar da ta shafe sama da shekara 15 a cewar mazauna yankin. Da yake magana a cikin wani saƙon murya ga Arewa Rediyo, wani mazaunin Tarauni, Huzaifa Isyaku Ibrahim, ya bayyana cewa yanzu haka da waɗansu suna tunanin barin gidajensu domin su tsira sakamakon matsananciyar ambaliyar ruwan. Huzaifa Ibrahim dai ya kuma danganta matsalar da lalacewar tsarin manyan magudanan ruwa, waɗanda ya bayyana cewa waɗansu masu gine-ginen kasuwanci ne suka rufe manyan magudanan ruwan a ƙarƙashin gine-ginen su wanda suka ratso ta kan tituna daga kan hanyar zuwa gidan gwamnati har zuwa kusa da kwana kasuwar Tarauni, ya ratsa zuwa kan titin zuwa Maiduguri. A cewarsa, dukkanin ƙoƙarin da mazauna yankin suka yi nasarar da hukumomi da suka dace da kuma masauran masu gine-ginen, amma babu abin da ya sauya tsawon shekaru.
Akwai manyan mutane wanda suka ɗan gini akan titi ya yi dabatin ɗin kwata. Idan ba a buɗe wannan kwata da ta tsallaka da ƙarƙashin titunan nan na Maiduguri tsakanin ɓangaren na wannan a grassroots macross malam bank ɗin nan zuwa dai tsallaken ba, to ruwan ba zai taɓa daina taruwa a wannan wurin ba. Abin da ya
Tanin kuwa mazauna unguwannin Kwarin Goji da Wailari da ke karamar hukumar Kumbotso a jihar Kano na fama da matsalar zaizayar ƙasa a kowace shekara, wanda ta kai ga garuruwan sun rabe gida biyu. Duk da dai lokacin damina 'yan yankunan na shiga cikin fargaba na rasa gidajensu, wanda hakan ke tilasta waɗansu zama 'yan gudun hijira. A rahotonmu na musamman na wannan mako, wakilinmu Victor Christopher ya nazari akan mummunan yanayin da al'ummomin yankuna na Kwarin Goji da kuma Wailari ke ciki, har ma da irin ƙoƙarin da gwamnatin Kano ke yi wajen shawo kan matsalar. Ga kuma Muhammad Fadili Salihu da ci gaban rahoton.
A watan Yulin shekara ta 2020, Ibrahim Sani mai shekara 7 da Muhammad Sani suka ɓata kwatsam bayan mamakon ruwan sama. An gano gawar Ibrahim sa'o'i kaɗan bayan ɓacewarsa a cikin wani tudu da ke cikin ramin. Ambaliyar ruwan ta tafi da 'yan uwan biyu bayan da wani tudun yashi ya rubta bayan ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. An yi nasarar ceto Muhammadu, amma Ibrahim rai yayi halinsa, kamar yadda mahaifinsa Muhammad Sani Sa'idu ya bayyana mana.
Sun zo za su wuce, ashe gaba ta yanke. Kawai suna zuwa gurin, Allah da ikonsa kawai gaba ta dawo kansu. To shi babban shine Allah ya taimaka, yanzu yana nan yafi wannan a yanzu. Shi ko wancan ƙaramin Allah ya rasuwa, da yake shi shine a baya, shi tafi dannewa, kafin a ce an je asibiti ya mutu.
A baya-bayan nan an ceto wasu da abin ya ritsa da su, Munir Lawal Ibrahim da matarsa da jaririnsu, bayan da gidansu mai ɗaki uku ya rufta ana tsaka da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya.
An yi ruwa ranar wata Lahadi, muna ciki da iyalina, ina zuwa na ga ƙofa gidana a ciki an fasa min katanga ta baya. Ce me ya faru? Aka ce to wallahi Allah ya taimake ka ma kuna da jama'a masu kawo agajin gaggawa, da 'ya'yana da iyalina suna waje, wannan gida gaba ɗaya ya rushe. Dole na kama haya, ina zaune dai da iyalina har lokacin da Allah zai kawo a samu fili kuma a gina zuwa kuma tarewa.
Yayin da Munir da iyalinsa ke zaune yanzu haka a gidan haya, shi ma wani magidanci Umar Jibril ya samu matsuguni a gidan yayansa bayan ambaliyar ruwa ta lalata masa gidansa mai ɗakuna shida.
Ga gida na can gashi ya rushe ya faɗo, ɗakunan sun kai kusan shida amma da babu ko ɗaya. Mun dan fafaka a makwabta da sauransu, muka samu kamar sati 2 haka kafin na roƙi yayana a can Ɗorayi ya bani wani gida nasa, na je na tare a can ina malaji a gurin.
Mazauna yankin sun shaida mana ƙalubalen da suke fuskanta.
Wannan zaizayar ƙasa ya dame mu, yana ta ci mana tuwon ƙwarya, kuma abin ci gaba yake.
Duk lokacin da aka yi ruwa ko a kafa za ka sai ruwa ya kawo ma iya Kwankwaso saboda zurfin wajen da rashin kyan gurin.
Sama da shekara 25 muke fama da wannan guri, wayansu sun ji ciwo, wayansu sun yi asarar dukiyoyinsu, kuma muke fatan dan Allah dan Annabi mai girma gwamna ya zo ya gani da idansa ya ga kuma me ya kamata a mana don mu fita daga cikin wannan masifa.
A yayin ziyarar da wakilinmu ya kai yankin, ya lura da yadda wasu sabbin gine-gine suka rushe yayin da wasu gine-ginen da ake ginawa suka lalace. Har ila yau matsalar bata bar manoma ba da suka dogara da gonakinsu domin ciyar da iyalansu. A shekarar 2007 gwamnatin jihar ta yi titi da ya taso daga 'Yan Lemo zuwa Gurin Gawa.
Sai dai aikin ba shi da inganci kuma babu magudanan ruwa masu kyau, lamarin da ya sa wurin ya zama tamkar tarkon mutuwa ga mazauna yankin. Da yake tsokaci, wakilin mai unguwar Wailari Gari, Lawan Bugubiri, ya koka da cewa sun rubuta wa gwamnatin jiha irin halin da suke ciki, amma har yanzu ba a ɗauki wani mataki ba. Daga nan sai ya kira ga gwamnati a dukkanin matakai da su kawo musu ɗauki.
Ai korafi mun kai ya fi adadi, hanyar nan ba wanda bai santa ba. To ba mu san yadda lamarin inda yake makalewa ba. Ai mutanen abin da ya shafa ai ba adadi. Ka duba gidajen da ke akwai a layi, wasu ma duk sun bar gidajensu sanadiyar hanyar nan. To don haka muna roƙon gwamnati ta taimaka ta duba lamarin da halin da muke ciki.
Da aka tuntuɓi babban sakataren hukumar kula da sauyin yanayi ta jihar Kano, Dr. Muhammad Khalil, ya tabbatar da cewa injiniyoyinsu sun kammala tantance ƙalubalen da yankin ke ciki, kuma suna ɗaukar matakan shawo kan lamarin.
Wannan hukumar duk inda yake da zaizayar ƙasa, babba da ƙarama da matsakaita duka, wannan hukuma ta ji ta gani, kuma ana ɗaukar matakai ɗaya bayan ɗaya. Akwai unguwannin da bayan mun je yanzu aiki ma yayi nisa a wajensu. Akwai Bacirawa, kwanar Jajira, aikin nan ya kai 95 cikin 100. Akwai unguwar Rijiyar Zaki, su ma mun kai kusan 80% na aiki a wajen. Wailari mun je har sau biyu, zuwa na farko mun je mun ga matsalar, zuwa na biyu kuma mun je da engineers mu. So yanzu ana compile report domin ganin mataki na gaba da za a ɗauka insha Allah.
A kasafin kuɗin bana, gwamnatin jihar ta ware naira biliyan 4.6 domin gudanar da ayyuka daban-daban a ɓangaren muhalli, inda aka ware naira biliyan 2 domin ɗaukar mataki kan zaizayar ƙasa da kuma shawo kan ambaliyar ruwa. Hakan ta sa mazauna yankuna irin su Wailari Gari da Kwarin Goje da ke fuskantar yanayin zaizayar ƙasa sosai ke fatan a kawo musu ɗaukin gaggawa a cikin kuɗaɗen da aka ware don kawo ƙarshen matsalolin muhalli.
To da fatan za a kawo ƙarshen matsalolin muhallin. A gaida Muhammad Fadil Salihu. Kuma labaran barka da asuba ne ke zuwa daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran namu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. A dakace mu. To madalla, za kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran na barka da asuba zai dora. Inda rahotanni ke bayyana cewar yan wato ɗaliban nan da aka yi garkuwa da su da ke karatun kiwon lafiya, yanzu haka dai masu garkuwa da su ɗin sun buƙaci naira miliyan 50 a matsayin kuɗin fansa. Idan za a tuna ba dai an yi garkuwa da ɗaliban ne a ranar Juma'a da ta gabata a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa wani gari domin tabbatar da ganin sun ɗauko waɗansu daga cikin bayanai a wani aikin gida da aka ba su a makaranta. To madalla, yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare na barka da asuba, kuma kada a shafa za a iya sauke manhajar Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetaren kuwa, 'yan adawa a can ƙasar Venezuela yanzu haka na ci gaba da gudanar da zanga-zanga kan shugaba Nicolas Maduro yayin da ake ci gaba da takaddama kan zaɓen wanda ake sa ran za a gudanar da wanda aka gudanar a watan da ya gabata. Babban zaɓen shugaban ƙasar da ya haifar da takaddama a sassa daban-daban na ƙasar ta Venezuela, wanda har ya kai ga waɗansu sun fantsama kan tituna suna zanga-zanga ta adawa da shugaba Maduro, musamman ma yayin da aka fitar da waɗansu sakamako na zaɓen da ba su aminta da shi ba. Yanzu haka dai ana ƙoƙarin ganin an shawo kan al'amura kafin kuma a tabbatar da mataki na gaba a ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To shugaban hukumar tara kudaden shiga na gwamnatin tarayya Deji Adedeji ya bayyana cewar hukumar na neman goyon baya na majalisar dokoki ta ƙasa domin samar da wata doka akan abin da ya shafi tafiyar da harkokin kudaden kiripto a Najeriya. Adedeji ya bayyana hakan ne a ƙarshen mako lokacin wani taron masu ruwa da tsaki tare da kwamitin majalisar dattawa akan harkokin da ya shafi tafiyar da harkokin kuɗi da kuma gwamnatoci a Najeriya wanda aka shirya a can birnin Abuja, mai taken tabbatar da ganin an samu ingancin tafiyar da harkokin hukumar.
Za ku Saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta fara kakar bana da kafar dama, inda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton da ci 2-0 a wasan makon farko na gasar Premier a jiya Asabar a filin wasa na Emirates. Dan wasa Kai Havertz ne ya fara ciwa ganin tsun ƙwallo bayan da Bukayo Saka ya buga masa ƙwallon daga baya, sannan dan wasan ya samu nasarar zira ƙwallon a raga. Mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai salama akwai maimacin kanunsu wanda aka ji cewar yanzu haka dai gwamnatin tarayya ta rage yawan adadin tawagar da za ta halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79. Masu garkuwa da ɗaliban nan masu karatun kiwon lafiya sun nemi naira miliyan 50 a matsayin kuɗin fansa. Ita ko hukumar kula da 'yan yi wa ƙasa hidima ta ƙwace wa ta kori waɗansu ɗalibai guda 53 saboda mallakar takardun bogi. A ƙetare, wata zanga-zanga ta ɓarke a Venezuela yayin da ake ci gaba da takaddama kan sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. So rijiya mai wuyar raba gado, rijiya mai wuyar raba gado, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da Abdulrahman Balaraba Isa, wannan shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku a wannan safiya. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano da kewaye, barkanku da warhaka, barkanku da sauraron mu a daidai wannan lokaci. Alhaji Abdulwasiu dan baiwa baban sanyin jijiya shike muku.